Channel TV.
Assalamu alaiki a ya albarka, ko za mu iya sanin sunanki?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, sunana Hajara Haruna. Na zo wannan gari ne da sunan Muhammad Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a albarka ce.
Ke kun fito wannan abun ne saboda a murna haifafan fiye halitta kenan?
Eh, mun fito.
To insha Allah, to ku kamar da kuka sa wannan kayan, wani suna ake gaya muku?
Ɗan albarka.
Ke ana gaya muku yan albarka? To shikenan, insha Allah yan albarka. Ko za mu iya sanin sunan malamar?
Suna na Ruma Sa'u Yusuf daga garin Kazaure.
To malama Ruma Sa'u, a insha Allah ko za ki gaya mana me dalilin da 'yan uwa suka fito suka yi irin dandazo suka zagaye cikin garin Kazaure?
Sun fito ne zuwa su nuna farin cikinsu bisa haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su nuna wa mutane suna cikin farin ciki sosai.
To insha Allah, malama Ruma Sa'u, a wani irin gudunmawa haka 'yan uwa suke bayarwa dangane da shi maulidin a manzon Allah fiye halitta kenan?
Suna ba da gudunmuwa sosai da jikinsu, sannan da dukiyarsu, da abin da ba za su rasa ba. Suna yin ƙoƙari domin su ga sun bayar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah, malama Ruma Sa'u, a me za ki iya gaya wa irin mutanen da suke cewa shi wannan munasaba ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirin biɗa ne, me za ki iya kira a gare su?
Gaskiya waɗanda ma suke kiran haka, gaskiya ni a gani na Kamar jahilai ne, saboda bai kamata a ce ba an fito domin nuna farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa bai kamata ba. To hakan shi ya kamata, nuna farin ciki, domin a zuciyarka yayi kaɗan ka ce ka nuna farin ciki saboda annabi. Ka fito fili ka nuna wa mutane cewa farin cikin da kake yi a zuciya har fili ne. To ina godiya da waɗanda suka zo daga garuruwa da dama, da waɗanda ma iya 'yan garin nan ne, ina godiya gare su. Allah Ubangiji ya haɗa mu a aljanna bisa ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah, Malama Ruma Sa'u, daga ƙarshe, shin iya 'yan uwa ne suke fitowa wannan dandazo na zagayen murna haifan fiyayyen halitta, ko kuma akwai wasu sauran irin ɗariƙu haka da suke fitowa?
A'a, ba iya 'yan uwa kaɗai ne ba, akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da sauran mutane dai suna zuwa su ma domin su nuna godiyarsu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah, su 'yan uwa ne suke jagorantar shi wannan a zagayen, ko kuma a su wannan 'yan ɗariƙun ne suke a kamar jagoranta?
Ya danganta, akwai waɗanda 'yan uwa ne, kamar irin rana irin ta 'yan uwa ne suka jagoranta, amma kamar wancan ranar ta baya 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne su ma suka jagoranta.
Ok, kuna da kyakkyawan fahimta kenan da su baki
A muna da kyakkyawar fahimta tsakaninmu da su, mun haɗu kamar 'yan uwan juna ne, shi ya sanya ko me ɗan uwanmu ya kawo to za a ansa a yi alfahari da shi.
Insha Allah, Malama Ruma Sa'u Kazaure, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Zulaiha Ciyawa.
Zuwairatu, insha Allah, daga wani garin kenan?
Kazaure.
To insha Allah, Malama Zuwairatu, ko za ki iya gaya mana dalilin a fitowa wannan zagaye da kuka yi, kuma gashi ma na ganki akan doki?
Wannan zagaye da muka yi, mun yi saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ok, to kun fito ne saboda zagayen a ranar da aka haifi fiyayyen halitta kenan. To insha Allah, a Malama Zuwaira, za ki gaya mana irin wannan dokin kuna hawa ne duk shekara, ko kuma kawai da yau ne kika so mu hawa?
Duk shekara ina hawa doki.
Ok, to insha Allah, a ƙarshe, Malama Zuwairiya garin Kazaure, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To kamar da yadda kuke gani, a yanzu ne a kawo ƙarshen wannan a shi muzahara ta zagayen Maulidi daga garin Kazaure. Za ku ga 'yan uwa nan da 'yan ɗariƙu suna ta ƙarasuwa wajen masauki. Insha Allah, gashi nan za ku ta ganin mutane suna ta dawowa, ana ta zikiri, 'yan uwa sun tsaya su ma ga suna ta kallon su. Insha Allah ku ci gaba da sauraron mu. Insha Allah za mu kawo muku shirye-shiryen mu masu albarka. Ku kasance da tashar mu ta UG Channel TV. Kuna samun wannan rahotannin ne daga Muslim Salisu Ɗanbatta. Insha Allah ku kasance lafiya insha Allah.
Ya zama kuma cewar wannan manzon shine Allah ta'ala ya ba wa sako ga dukkanin duniya baki ɗaya, ga dukkanin talikai, mutane ne da aljanunsu da dabbobi da dukkanin wani abu inda halitta ce, to manzon Allah shine manzanta, shine kuma annabin da aka aiko da shi ga dukkanin duniya baki ɗaya. Manzon nan ya zo da saƙo daga Allah ta'ala, kuma wannan saƙon a yau yana nan ƙunshe a cikin Alƙur'ani. Wani al'amari na falala da Allah ta'ala ya yi wannan al'umma shine na ɗaukan ma Allah ta'ala ɗaukan ma kansa kare wannan littafin, saɓanin abin da ya faru ga sauran littattafan da aka saukar ga wasu annabawa ko manzanni da suka gabata. Sai kasance shi Alƙur'ani Allah ta'ala ya tsare shi, ya kare shi daga dukkanin gurɓacewa. Wannan kuma domin ya zama cewa kenan wato mun rayu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya rayu da sahabbansa wanda suka rayu tare da shi a zamaninsa, wanda manzon Allah ya tabbatar da daula, ya kafa adalci, ya zama kenan cewa wato ainihin ya kuma samar da tsaro, ta da ke hatta dabba tana da haƙƙi akan dukkanin wanda yake shugaba ne na kare 'yancin wannan dabba ɗin da kuma kiyata dukkanin nau'in zalunci. Irin wannan misali shine manzon Allah ya gudanar a wannan duniya ɗin, kuma ya zanto mu kuma a yau ba mu da wani abin misali sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Kamar da Allah ta'ala ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin rayuwar manzon Allah, abin koyi mai kyau. Sau da haka matuƙar muna da Alƙur'ani, to ko ba mu da buƙatar wata shari'a, ba mu da buƙatar wata hanya. Allah ta'ala ga mana komai, ya sauko da Alƙur'ani, manzon Allah ya aikata Alƙur'ani, kuma Allah ya kare Alƙur'ani zuwa ga wannan lokacin. Babu wani littafi da a yau a duniya zaka shafa a ce wani jabin Alƙur'ani ne. Alƙur'ani shi kaɗai ne, domin kariya ce ta Allah ta'ala. Ba wasu mutane da suke da wani littafi a ce wasu na da littafin su daban, ai ba su fi ƙarfin Allah ta'ala ba. Sau da haka a yau mun waye gari, musamman mu da muke raye a wannan ƙasar, kai da ma sassa daban na wannan duniyar, tun bayan da tura mulkin mallaka suka shiga duniya, suka yaƙi daulolin musulunci, suka karkashe waɗanda suka tashi domin kare addinin Allah ta'ala, suka samu nasarar wato kafa tsari wanda a yau ɗin nan kusan shine duniya take a kai. Mun san cewa wasu shekaru da suka gabata a wannan ƙasar Allah ta'ala ta da mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya jihadi ya tabbatar da addinin Allah ta'ala, kuma daularsa har sai ta kai ga zamanin da Bature ya shigo wannan ƙasar. Duk da cewa na'am, lokacin da Bature ya shigo wannan ƙasar al'amura sun taɓarɓare, sun fita daga hannun waɗanda suka dace ya kasance su suke gudanar da su. Ya zama na kenan ce ko da Bature ya zo ya samu nasarar kawar da tsarin musulunci wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya tabbatar a wannan ƙasar. Ya zama na kenan cewa to ainihin aka ci ita ƙasar da yaƙi shekara ta 1903, wanda a wannan lokacin ya zama na kenan cewa wato ainihin aka yi bikin rusa daular Shehu Usman Dan Fodiyo ta musulunci, wanda kuma tun daga wannan lokacin har yanzu wannan tsari da Turawa suka kawo shi yake gudanar da rayuwarmu. To alhamdulillah, kimanin shekaru kusan 40 da suka wuce, Allah ta'ala da falalansa da tausayawarsa a gare mu ya kasance akwai bawansa Maulana Zakzaky Hafizahullah, wanda ya kwashe wannan shekaru.